الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bayan haka, 'yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna ranar 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijira ta manzon Allah daga Makka zuwa Madina, sallallahu alaihi wa sallam. Ina roƙon Allah ya saka mu da alkhairi gaba ɗaya, tahowar mu koma mu gida da sauran littafin Allah, Allah ya sa mu zamanto cikin ahalin Qur'an. To kuma yau ɗaya ne, yau Lahadi ko? 1 ga watan uku, wato watan Maris ko watan March 2026. Fitintuno ga sunan, Allah kawo mana sauƙin fitina duniya. Mu yawaita faɗin Allahumma a'simna min alfitan. Ku faɗi Allahumma a'simna min alfitani wasrif anna wasrif anna almihan wasrif anna almihan وقنا المنكرات والعصيان ya arhamar rahimin. Mana Ubangiji ka kaɗe mana alfitan, fitintunu, da kuma almihan, bala'o'i. Ubangiji, kai ne kake da ikon tunkuɗe su, ka cutar da musulmi da addininsu da mu'amalarsu, ya Allah. Waɗanda Allah ka ba su iko, ƙarfi na mulki da ainihin power a duniya, ba su fi ƙarfinka ba, ya Allah. Ka zama maganinmu a kansu. Ka kuma tsara musulmi da jinin musulmi a duk inda suke daga sharrin masharranta, ya rabbal alamin. To, ina tambayoyinmu?
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, mai tambaya yake cewa mai azumi da rana da me ya kamata ya shagala?
Ai ya shagala da shi kanshi azumin. Ai babban shagalar shi azumin nan nashi. To kamar yaya? Ai ya koma ya fahimci me ake nufi da azumi: kamewa gabarin ci, gabarin sha, gabarin jima'i, gabarin ƙazantar harshe, daga huduwar alfijir zuwa faɗuwar da ibada. Guda bakwai ɗin nan su ne ai jigogi, mun faɗe su a baya aiko. Ya tsare su. Ci zai ci, sha zai, iyalin shi ba shi ba ita da ranar misali, ya tsare wannan mana. Ko ma gogayya tsakaninka da matarka da zai iya zunguro maka abin da ba a zato, ka kiyaye shi. Ba shi kenan ba? A gani wannan kenan. Sannan kuma ƙazantar harshe, kana azumi sannan kana ƙarya, kana gulma, ana yi, kana yi da mutane, wannan yana taɓa darajar azumi. Har ana son ma ka kame wanda ya kawo maganar da baka so, ka ja baki ka shiru kawai. Kana iya cewa fa azumi kake. Ko ka san ya tabbata a hadisi, in wani ya zage ka, ka ce inni sa'im, inni sa'im, inni sa'im, ni azumi nake, ma'ana ba zan tanka maka ba. Shine to kusan wannan kenan. Kuma sai shagala, hannunka ka shagala da wato juya takardar Qur'ani, masahi a gani, hannunka ya shagala da auna abinci kana ba wani mana shagala ne. Idan mai sana'a kake, kai tela ne, yi ƙoƙari ka shagala da cika alkawarin da kai mutane a watan Ramadan. In kai malami ne, ka shagala da karantar da mutane alkhairi misali a cikin board, ya amfani da alƙalaminka, rubuta mai 'ya'yan musulmi aya ƙur'ani biyu, uku, huɗu. Ka shagala da wannan. Ka shagala kuma da yawaita la hawla wala quwwata illa billah. Ka shagala da astaghfirullah, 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 yani rassa na aikin kirki. Kun fahimce ni? Shagala da karatun Qur'ani. Zai ya kamata a ce an sauke Qur'ani, an yi sauka biyu, za a je ga na uku. Eh, ya kamata a ce duk sati ka yi sauka. Kuma in zai yi duk juma'a a Ramadan ɗin nan ne, don ka fita da wato masha Allah kaya mai nauyi na alkhairi, na albarka. Ka shagala kuma da sada zumunta da kiran waya, kun yi sharuwa lafiya da sauransu misali. An gane ko? Da sauran dangogi na aikin alkhairi. Waɗannan matasa da ke yaɗa wannan sana'a su shiga da aikin alkhairi. Kai da ka wajen sauraro, duk mun shiga da alkhairi.
Mu da muke ɗan abin da ya samu na tafsir, duk mun shagala da aikin alkhairi ne, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Arama da ke karanta duk gaba ɗaya mu taru mu yi dandazo da magamami da balbela, mu haɗu wajen aikata alkhairi, dan za su amfane mu yau la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha qalbun salim. Allah ya samu dace.
Allah ya ji kan magabata.
Iyakum.
Ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Yi cewa malam, aiki na faskare, idan na je na yi na gajiya sosai. To malam, in abin ya gagara na iya shan ruwa?
To, faskare ai sana'a ne, kuma sana'a sa'a. Wallahi ya zo cikin hadisi, ka ɗauki ƙirare ka ɗaure ka je ka sayar ka samu abin da za ka ci, annabi ya ce ya fi maka roƙi mutane, ko sun ba ko ba su baka ba, nan ka tsara mutuncinka. Ya fi ce kai ɓarawo ya fi ka kare faskare. Abin da Allah ya mai kenan na sana'a, kuma a cikin faskaren sai ka ga Allah ya sanya albarka. Shi zai fidda kalaci da abin da zai ci. In ta ɗauro, kar ka yi mamaki, a nan yake biyan kuɗin makarantar 'ya'yan shi. Muna fata ɗan uwa Allah ya san albarka cikin wannan sana'a taka, ya baka iko. Ai duk lokacin da ka gaji alkhairi ne. An ce ɗaya daga cikin sahabbai ya zo go annabi sallallahu zai miƙa mai hannu, sai sahabin ya jada ce, kawo hannunka mana. Ya ce, ya Rasulullah, wallahi na yi aiki hannun har ya kanta, ina jin kunya in sa hannu mai kanta a hannunka. Sai ce, miƙo min hannunka. Wannan hannu ne wanda ya aikata alkhairi ya kwana cikin alkhairi. A mudda ila yadak yadun amilat, kawo hannun. Ya jijjiga ya sanya mishi albarka. Saboda haka kar ka rena sana'a. To wannan kenan. Amma dangane da ko saboda gajiya ka iya shan azumi, to a nan sai mu koma mu kalli kiyasin da aka yi. Wanda ke wani aiki mai matuƙar wahala, misali kamar ɗaukar kuza, ai kun san kuza, ko a lafta mai buhun siminti, iya abin da zai samu abinci ke, ko ya samu na ci, ko wallahi ba zai iya ba, ba zai iya azumi kai. To saboda irin wannan mai aiki mai wahalar gaske ba shi da wata hanya sai wannan, to hukuncinsa hukuncin wa alal ladina yutiqunahu ta'am miskin. To in har faskaren nan ka gaji a ya hana ka yin azumi, to ni ba zan ce da kai mai faskare an shigar da shi a wancan layin ba, ban san da wannan ba. Illa iyaka ka ɗaga ƙafa mana a fuskaren, kuma ka samu lokacin da ya kamata ka yi. Lokacin safiya, ai a wannan lokacin za ka yi, lokacin jiki bai yi la'asar tukun ba misali. Ka ce a'a zan muku lokaci kaza, lokacin azumi ne, a fahimce ka mana. Wannan shine abin da ya kamata ka yi, amma ba zan ce da kai shi kenan kai ma fidiya ne ka sha ba. La, ga wanda kiyasi ya zo a kai, shi ilimi amana ne, ka faɗi abin da ka sani. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Mai tambaya yana tambaya a cikin hadisi yake cewa malam, wa bainahuma umurun mushtabihatun, menene misalin su?
Wannan hadisin An-Nu'man ibn Bashir ne, kuma hadisi ne tabbatacce. Manzon sa yake cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman ittaqa ash-shubuhati faqad istabra'a li wa irdi. Har zuwa ƙarshe. Har ya ba da misali ya ce karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yarta'a fi ala wa inna li kulli malikin hima wa inna hima Allahi ila akhir ma qala sallallahu alaihi wasallam. Halal a fili take qarara, haram a fili take. Ruwan shayi halal ne ba na sata ba ne, giya haram. So me ya mushkilar? Kowa ya san ruwan shayi haram, abin halal ne, amma ruwan giya haram. Shine ma na halal a fili take, ba ta buƙatar bayani.
Rago da ka kayar kayanka naka halal, alade kuma haram. Kenan kaga halal bayyin, haram bayyin. To amma mushkilar tambayar kenan, wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun min nas. Tsakanin su su biyu, mai da mai, halal da haram, akwai al'amura masu sarƙafefeniya, masu mushkila. Mutane da yawa ba san su ba. To menene wannan? Shine tambayar. Yanzu kaga misalin da nake bayarwa, mutum ne yake harkar sayar da rediyo ko mota ko koko, amma yana sayar da wani shi da sayar da kaya na halal. To kaga gashi da halal, gashi da haram. To amma da na tashi zuwa sayan abin da yake saidawa, akwai yiwuwar halal din ne wannan, akwai kuma yiwuwar haram din ne. Ta ya zama mushtabe, akwai rikita-rikita. Mafi alkhairi ka bashi, ka bashi, saboda mai yiwuwa ne ka je garin sayowa a je a cikumo shi, a cakumo shi, a haɗa da kai a yan gan kaure. To shi sa aka ce wanda ya nisanci al'amari mai rikitarwa haka ya kuɓuta da addinin shi da mutuncin shi. Ko ba gane ba ne? Wannan kenan. Misali na biyu, aboki ne kuka taso tun kuna yara kuke wasan langa misali kaza kaza. Kai ka san shi mutum ne nagartacce, natsatse, mai mutunci. Da kuma sai labari ya zo maka yana ɗan ɗauke-ɗauke, yana shaye-shaye, ya hargitsa mutuncinsa da mushkila. Ta ya zama kai dai baka da tabbas. To sai ka yi baya-baya da shi. A yi ƙwarai kuwa. Domin kar a ganka da shi a ce yaya. Wannan misalin muhimmi ne, zai iya shigowa. Kana iya ce to ai na je ne saboda in masa wa'azi ya gyara misali. Kun fahimce ni? Wannan kenan. Ga masallaci, ga gidan giya, ina ne ya kamata a je a yi wa'azin Qur'ani? To sai aka samu malami ya ce bari je gidan giya ya musu wa'azi. Da suka fito suna mashalo, ya ce ni ma na fito karantar da Qur'ani ne jama'a. Gaba ta wa zai fahimce ka? Wannan ina son ba da misali da shi ne, kar ka je inda mutunci zai zo. Ko da kana da ƴar shuba ka je faɗakarwa ne, a gidan giyan za ka je? Ai li kulli maqamin maqal wa li kulli maqalin maqal. Kowace magana amma akwai mahallinta. Gidan giya fa aka buga misali. In wani ya sha ta mai karo ya ƙwace Qur'ani yayin abin da bai kamata ba fa, kai ke da laifi. Da ka nisanci wannan rikita-rikitan har masallacin sai ya bi ka ko inda ya kamata ya bi ka je ka karanta. Ɗazu mun je farm center, nan muka ja sallar azhar, na yi sallah tare da 'yan uwa, na ga zurutun matasa a kasuwar. Kaga me yasa suka kira ni? Alkhairi ne ai. Alkhairin suke buƙata. Mala ai mana magana kan kasuwanci a musulunci, kan kaza kaza, matasa da suke shagala. To kaga wannan ai halan ne a fili kaje don iyar da saƙon da la Allah dubanni Allah ya fahimtar da su. Ai ba maganar ka bace, ba ka da wannan iyawar. Allah ne ke cusa gaskiyar a zukata. Ko har muka yi magana cewa kasuwanci na da sharaɗi guda shida in kuna wurin. A samu alba'i, almushtari, as-sil'a, al-thaman, ar-riba, as-sigha. Kafin ka fara kasuwanci sai ka san guda shida. A samu mai saya, mai saidawa, kaya, commodity, farashi da za ka bayar, ya rabu da kayan shi, kai ka rabu da kuɗinka. Transfer of ownership kenan. Sannan a samu yarda, sannan a samu siga. Na ce cikin ku nawa suka san wannan kafin su fara kasuwanci? To kaga wannan ba wuri ba ne da abu ne karara. Da fata an fahimce ni ko? Saboda haka wannan shine ma'anan tsakanin su akwai al'amura masu rikitar, musamman misalin farko da na baka. Allah ya ƙara mana fahimta. Bismillah.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Yake cewa malam salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya ce mahaifiyata ce ta nuna min wata yarinya ta ce na aura. Ni kuma wallahi tallahi malam ba ni da buƙata kuma ba na so na ɓata ma mahaifiyata. Malam yaya zan yi wa al'amarin?
To, da farko ina so na gyara mana sallah ba a cewa salamu alaikum. Ban sani ko kai ne ka karanto haka ba. Ka karanto haka? To ka gyara gafata malam. Eh.
Ko dai ka ce assalamu alaikum ko salamun alaikum. Eh, ba ta salamu alaikum. Wasu haka suke, wani masu suke wake salamu alaikum. Ba daidai ba ne misali. Eh, kai komai da ya kamata da Allah. Gafata malam, mahaifiyarka ce ta ce ga wadda za ka aura. Kuma kaga auren nan magana ce fa ta soyayya. Musamman ɗa namiji ba mai dole. Duk ɗa namiji in ka aura mai wadda baya so, matsala ne. Sai ta bai barka da ita, ya za ka yi to misali. Kaga dama dama ya mace. Ita ma ba a ka tilasta mata. Wata mace ta kai babanta ƙara gaban manzon Allah a cikin Tirmidhi. Ta ce, ya Rasulullah, zai bani wanda ba na so. Nabi ce, tun da ba kya so na bar abun a hannunki. Ta ce, ya Rasulullah, tun da ka sa baki na yarda. Dama iyaye su san ba za a mana dole ba. Shi yasa kar ku yi dole da Allah. Ko kai ne ka je neman aure aka ce ba a son ka, ka haƙura. Wallahi ka haƙura kawai. Kun fahimta ko? Domin ƙarshe abin ba zai ɗore ba. Ai na sha ba da misali, in ka je neman aure ka ce kina so na, ka ce to mutum na ƙin mutum ne? A muna ba magana ba. Mutum na ƙin mutum ne. Rabu da ita kawai bawan Allah. Mutum na ƙin mutum. To amma tun da baka son ta, ni ina baka shawara ka samu mahaifiya cikin lafazi. Kin ga halinta. Na yi bincike, kin ji, kin ji, kin ji, kin ji, kin ji, ba ta da nagarta. Kuma ai ba za ki so in faɗa cikin ba daidai ba. Ina tsammani za ta saurare ka, ta fahimci maganarka. Amma ka zo ka ce ba na so, a rashin ladabi. Uwa ta fi ƙarfin ka ce mata ba na so. Kar ka yi haka sam sam. Ko ba ka son ka danne, kuma ka samu lokaci da ya dace. Idan ka samu dama ka kai mata kyauta, tana Allah ya ma albarka, to mama ina da magana. Ni ƙwarai ai ka ɗauko ƙofa, ai ba cin hanci ba ne, gaskiya ne ai. Sai ka ce to mama kin ji, kin ji, wallahi kin ji, kin ji, kuma za ta sare ka. Kuma sannan sai ka ce dan Allah ina roƙonki ki roƙa min in samu wadda ta dace. Shikenan an wuce wurin. Allah ya samu dace. Khalas, addu'a Allah ka ba mu bukatunmu, Allah ka tsara imaninmu, Allah ka zama gatanmu, Allah kar ka ba shi dan galaba a kanmu ya rabbal alamin. Allah ka tsara matasanmu, Allah ka yi musu albarka, Allah ka taimake su, Allah ka ba su sana'a nagari, ka taimake su a karatuttukansu, ka tsaftace siyasar mu, kasuwancin mu, Allah ka gyara mana tsaro, Allah ka ba kanan mu tsaro da dukkanin ƙasashen musulmi ya rabbal alamin. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم.
Aya ta 53 kenan a cikin wannan sura mai lamba 8, suratul Anfal. Zalika, ita zalika suna kiranta yar manuniya, ismul ishara. Ismul ishara ce ga namiji, don ce zalikal waladu. Menene kishiyan zalika? Kishiya ta fuskar jinsi kenan, ta fuskar nisa. Haza madalla, haza wannan, zalika yawa. Amma zalika namiji ne, mace ta ce mai tilka. Kun gane ko? To me kishiyar tilka ta fuskar nisa? Hadhihi. Dole mu fahimci Arabiya da kyau. Zalika ismul ishara lil ba'id. Amma akan yi amfani da zalika ga abu a gabanka. Ai ya ce alif lam mim zalika, kuma gashi a gabanka. Suka ce a nuna maka nisan daraja cin zango da Qur'ani yayi wajen ɗaukaka kenan. Arafto?
Na'am.
Zalika dalili bi anna Allah, cewa Allah lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allah alim. Ka sani Allah baya canza wata ni'ima, mughayyiran ni'matan an'amaha. Allah bai taɓa canza wata ni'ima da ya wasu mutane ba fa hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Sai sun canza abin da suke tattare da shi, madadin su gode ma Allah ka ni'ima, sai su yi bakin kaza cika goge. To sai Allah ya darkake su. Saboda ka kiyaye, idan Allah ya maka ni'ima, madadin ka gode, ka mai da ni'imar wajen sabo. Allah ya maka katotin gida, mahalli, sannan ka mai da shi wajen disco, wajen to kenan kai ma Allah mutunci, baka gode mai ba. To sai ya janye ni'ima, nan ma yana son ka kenan. Ba ka ba sai a bar maka, a ƙara maka don ya kama ka a can. To kaga ai mushkila ce. Kun fahimta da kyau? Saboda ka Allah baya canza abin da mutane ke kai in dai ni'ima ce. Can sai ce me? Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Idan mutane na cikin musiba, canza musu za a yi idan suka canza muguwar hanyarsu. Haka in suna cikin ni'ima, sunnar Allah ita ce baya canza zuwa wani abu na mushkila sai in sun canza, sun ƙi gode wa Allah. To Allah ka samu gode maka kan ni'imomin da kai mana. Ina to ni'imar Allah tana da yawa ko? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha inna Allaha ghafurur rahim. A cikin wata sura, suratu an-nahl. A wani wuri kuma, innal insana la zalumun kaffar, suratu Ibrahim. Kuma sannan yana cewa qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Illa tekun duniya za su zama tawada, bishiyoyi na duniya a mai da su alƙalami, gwanayen rubutu na rubutu, Allah ya mana kaza. Allah ya ce lanafida al-bahr, da tawada ta ƙare ba tare da kun iya lasafce neman Allah ta'ala ba. Adadin gashin kanka nawa ne? Baka iya ba, ba za ka sani ba adadin gashin. To ka ɗauka, ka ɗauki gaban gabaran kana son ka san gashin kanka, ka ba kanka wahala. To gashin kanka kai kaɗai ne kawai, gasukan da ke kawo na ma'anar nawa ka sani misali. To ka ɗauka neman Allah ke ya yi mana ruwa auke mai lissafi, ya ba mu farce za mu so sa auke biyu kenan, ya ba mu damar atishawa. A malam ba za ka iya ba. To ni'ima kenan. Ita kuma ni'ima akwai ta a jiki, akwai ta a hankali, akwai ta a samu. Ka je kasuwa da ka taɓa sai ka ga malam riba. Hatta wannan aiki na misali me ake cewa da kuke tura saƙonnin streaming ko kaga ka ƙware, hoto na fitowa clear, ni'ima ce, ba iyawarka ba ce. Likita ya yi operation a yi sa'a abu, ni'ima ce. Karka cika baki, Allah ne ga dama. Ka tuka mota ka je ka dawo shekara 10 ka taɓa haɗari, ana samu, ba iyawarka ba ce ba, Allah ne ya baka wannan kariya. To ne Ubangiji kenan. Allah ya baka mace ta kirki saliha malam, ƴaƴanka ta taimake ka wajen tarbiyya, Allahu akbar, ni'ima ce. A baki miji salihi nagartacce, baya son ya ga damuwarki, cinki da shanki baya kasa a gwiwa, haka ba za ka iya lasafce su ba. To ni'ima kenan. Ya baka damar fahimtar littafin Allah, ya baka ainihin fahimtar Qur'ani da Sunna, babban ni'ima ce. Saboda haka ba a butulce ma Allah kan ni'ima in yi maka. Abinci in ka ci ka ji daɗi, ba muna addu'a ba? Alhamdulillahi alladhi at'amani wa saqani, har zuwa ƙarshe. To da haka ni'imar Ubangiji baya canza ta ga mutane sai sun canza abin da ke tattare da su. Kuma wa anna Allah, lalle Allah, sami'un mai ji ne, alimun masani. Kada abi ali fir'aun.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين.
Akwai wata aya da ta kama da wannan kada abi? Wace ce? Mai lamba nawa? A cikin wannan nake nufi, a cikin wannan 52. To bari in koma 52 kafin na je wannan. Zan yi tambaya da na hau. Ɗaliban Arabic grammar, ku shirya ba ni amsa. Ku je aya ta 52. Aran mu sake karanto mana ita.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب.
To ina son ku lura, an kira sunan Allah guda nawa nan? Na'am? Guda uku? Wannan haƙuri na Allah yaya wasalla ɗin? Na farko ya wani wasali ne? Kasra. Na biyu dhamma ko? Na uku mai dalili? Na haukiya. Mai dalili? Ya ce walladina min qablihim kafaru bi ayati llahi fa akhadhahumullahu inna Allaha ya salam. Mai dalili? Ka sani daga hannu. Na'am, gafata mala. Na'am. Na farko din da ya ce bi ayati Allah, kace me? Kace me? Zuwan bawon da ya ce bi ayati Allah kenan majrurun ba lalle ba ne. Kai tsaye. Na yadda bi ta yi tasiri, amma akwai abin da yake kai tsaye shine dalili. Wannan naka kai sunkuye ne, kai tsaye wanne ne? Kusan da na'am. Mudafun mudafun ilai, saboda idafa ne, saboda an raba, an ce ayatin lahi, kenan suka ce Allahu majrurun bil idafa. Ita kuma ba'un harfin min hurufil jar, ita ta taba ayar ce kasra. To kaga dalilin Allah a nan saboda mudafun wa mudafun ilai, an raba ɗaya kenan. To da ya ce fa akhadhahumullahu fa, saboda me? Fa'ili ne, wal fa'ilu marfu'un fi dhamma. Fa akhadhahumullahu, Allah shine fa'ilin ko? Haka ne ko?
Na'am.
Na uku, inna Allah, saboda me? Ismu inna mansubun aha. Inna Allah, inna harfu tawkidi wan nasb. Allah ismu inna mansub bil fatha, qawiyyun khabaru ismu inna, ko ba haka ba? Kuma sifa shadidul iqab, shadid sifa ta biyu mudaf, iqab mudaf ilayhi. Araftum?
Na'am.
To na kuma bayani saboda kullum Qur'ani ka dinga tadabburi, ka dinga lura da shi, ka kalli kyawun harshen, ka kuma kalli kyawun siyakin yadda Allah ya zuba abu din, shine mafi girman littafi gaba ɗaya. Araftum? To sai mu ji zuwa ka da abi ta biyu. Ka da abi ali fir'auna, kamar tada, ina faɗo nan, kamar tada ta mutanen gidan fir'auna, ko ka ce kamar halayensu. Wallazina min qablihim, da waɗanda suka zo gabaninsu, kazzabu bi ayati rabbihim, sun ƙaryata ayoyin ubangijinsu, fa ahlakna, muka halaka su, bi dhunubihim, da zunubansu, wa aghraqna ala fir'auna, muka nutsar, muka dulmuyar da fir'auna da yan yana mai namu ku zo mu je din shi a cikin ruwa, wa kullun kanu zalimin, dukkaninsu azzalimi. Kogin nan, kogin Nil, a nan Allah ya nuna ya halaka fir'auna da ya nuna isa. Kasan Allah shi ke da mulki, kuma da ya halakar da shi sun ce gawar tana nan har yanzu. Allahu alam. Ni dai ina da kaikayi a zuci. Suka ce a'a, ai Allah ne ya ce zai bashi. Al-yawma nunajjika bi badanika tukun khalfaka aya. Yau za mu fito da kai don ka zama aya ga waɗanda suka zo baya. An gane ko? Sun bashi kamar kayan tarihi, artifact. Me suka sa gawar ta wanzu? A ce to ga kafirin da ya kafirci ga yadda Allah ya yi da shi. Allah ka tsare mu da kafirci. Ci gaba.
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون.
Ci gaba.
الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون.
Inna sharrar dawab inda Allah.
Alladhina kafaru fahum la yu'minun. Mafiya sharrin halittun Allah da ke kai kawo aban ƙasa, ka duba. Mafiya muni, mafiya sharrin halittun Allah masu kai kawo a ban ƙasa shine addawa a wurin Allah, alladhina kafaru. An kare. Duk kafiri yana cikin sharrin dawa. Kaga kafiri ya kai matuƙa, ya fi kowa dukiya, ya fi kowa ƙarfi da sanin Allah. Yana ba shi lokaci ne. Ya yi alfahari, man ashaddu minna quwwa, wa ya kai mu? Baka san Allah fi ka ƙarfi ba? Adawa sun yi, samudawa sun yi. Adawa sai ga mutum guda ɗaya ya kamar tsayin falwa ya kusan nauta. Very huge. Ka je ka ga yadda suka yi maduwatsu. Wa samud allazina jabu sakhra bil wadi. Sai su naushi dutse sai ya fashe. Ba dutse ba na wasa. Je ka ga unguwannin su yanzu hakan nan idan ka bar Madina, sha faɗa wani gari ana ce da shi Ula. Garin nan ana ce da shi Hijr. Kazzab ashabul Hijr al-mursalin, nan ne garin su. Za ka yi al'ajabi sai ka yi kuka in ka ga yanayin gidajen. Kusan sai ka rena dutsen ainihin Zuma Rock. Eh, amma nan suka yi gidajen da komai. Allah ne imta su. Saboda haka waye ke da ƙarfi ma tukuma a dan ya ce allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Ba a yi halitta irinsu ba wajen ƙarfi. Ɗaya sai je farauta ya kamo giwa ya ce ku yi haƙuri ga ɗan abin da aka samu. Giwa? So kaga misali in ka kalli kanka sai ga ai kai ba kai abin da su, amma babu su. Cewa ya ana kashe Kirista a Najeriya. Kai ka san ƙarya ne. Amma da yake akwai ajanda suke ta riƙe wannan maganar su riƙe. To Allah ya fi ku. Kirista a Kano ya fi kwanciyar hankali sama da musulmi a kudu. Haka ne ko ba haka ba ne? Suna harkar su, mun damu da su. Amma duk da haka babu waɗanda jinin suke zuba irin musulmi. Amma 'yan IPOB, 'yan Biafra suka ji suka haɗa baki don da fitina. To da yake suna da abokanansu, an gane ko? Kafirai 'yan uwan juna ne, alkufur millatun wahida. To al'umma annabi ba ka iya faɗa da ita. Ka ƙare wahalar ka ne ba abin da za ka iya yi. Suna da addu'a, suna da ƙiyamun laili, sun fi ƙarfin duk abin da kake jin ka mallaka. Ya kai kafirin duniya. Ku riƙe wannan. Ku yi ta faɗin Allahumma rudda anna kaidal ka'idin wa makaral makirin wa sharral ashrar wa daghinatal hasidin. Ku ringa jefa wannan addu'o'in akan kafirin duniya da kuma ƴan uwansu abokan harkansu tare. Dai musulmin Najeriya suka yi sun cika jami'o'inmu, kai ba kai saka samu admission a jami'a su ba. Kasuwannin mu ga sunan suke abin da kai ka isa ka samu shago a Ariaria Market. Ni na zauna na gaura. Ko kasuwar Jomo Kenyatta a Enugu ka isa? Je ka gani. Motocinmu da suke zirga-zirga a da, luxury buses, da akwai Kano Line mai zuwa Obolo Ofo, mai zuwa har Port Harcourt, sai suka dinga tura mutane aka dinga sata, dole Kano ta daina. Amma suna su motocin daga nan har Maiduguri suna zuwa. Ba su zuwa? An taɓa damuwa da su. Ga wasu su shigo mana da ƙwaya. Wallahi ma su sace 'ya'yanmu su kai su zume da su. Amma sai aka samu ke cewa yana kuntata ma kiristoci saboda wato inda gaske ne kiristoci a Gaza ba a kashe kiristoci ba, me yasa aka yi taimako ba? Ƙarya ce, hikidu ce, muguwar ajanda ce game da arewacin Najeriya. Dole dole a dakatar da ake da shari'a. Kuma isa? Wallahi ƙarya kuke yi. Hawainiyarku ta kiyaye ramanmu. Shari'a ta mace in hannu ne namu ne a zo a yanke mun yadda. Amma saboda neman fitina ta rufe kanta, to ba kwa yi. Waddu law takfuruna kama kafaru. So ke ku zama annan da suka zama. Suna jin haushin dan me ake musu kayan kabari. Da wani ne ya shiga ɗaki ya rubuta musulunci da tuntuna an gama da shi. Ina kayan mai duka ne.
Nan ganin faɗi la ba za ku yi wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul. To ku ji sautin mu'mine da kyau. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Ku ji da kyau saƙon kenan. Saboda haka ya jama'a, barakallahu fikum, musan da wannan: inna sharrar dawabi inda Allah alladhina kafaru fahum la yu'minun. Mafiya sharrin halittu a ban ƙasa su ne kafirai, ba sa imani. To nan sai Allah ya ambaci waɗanda kafir, domin abin yana da siyaki, sai ce alladhina ahadta minhum. Ka karanta? Alladhina ahadta minhum, waɗanda kuka yi ahadi da su. Akwai dalili fa. Thumma yanquduna ahdahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun. Su dinga warware alƙawuran zaman lafiya tsakanin kowane lokaci. Kun san abin da ya faru? Tunda ita wannan sura ba Anfal bace? Jamil. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi niyyar zuwa umra shekara ta 6, ya tashi shi da mutane da yawa sahabbai za a tafi umra. Sai suka yi sansani a gindin wata bishiya ana kiranta Hudaybiya. Ai kuna jin Hudaybiya? Shine the Treaty of Hudaybiya. Jamil. Sannan sai yake cewa Umar, shiga ka gaya mutanen Makka ne ba yaki na zo. Yau da barin shi Makka haka shekara kusan 6 ke. Allahu akbar. Na zo umra ne. Sai na Umar ya ce, ya Rasulullah, ka san ni yadda nake. Ba za a taɓa kan ƙyale ba. Na da zafi. Ko zai yiwu ka tura Uthman son bin Affan, saboda shi is softer a faɗin abin sa. Annabi sai karɓi wannan shawara ta Sayyidina Umar. Uthman sai ya tafi. Ha, sai labari ya dawo Annabi cewa ai Uthman an kashe shi. To kuma ka san ko a tsarin diplomasiya a yau kashe ambasada matsala ai ƙwarai. Najeriya idan tana da ofishin jakadanci a wata ƙasa, to wannan ƙasar, wannan ofishin kamar Najeriya ce. Wakili ne, ba a taɓa ƙasa. Saboda haka ba kai ko jaka ambasada ya taho da shi a ba a duba. Suna da abin da suke kira hasana diplomasiya, diplomatic immunity. Ba ce an kashe ambassador? To shi kenan, tunda yake haka ne, to sai aka yi niyyar yaƙi kawai. Ku zo za mu je mu yaƙe su. An canza daga rashin yaƙin zuwa yaƙi, a kashe Uthman. To shine sabai suka fara mubaya'a. Innal ladhina yubayi'unaka
إنما يبايعون
tata shajara, wajen bishiyar ƙarƙashin kowa ya mubaya. Ana kan haka sai ga Usman ya dawo. Ta kaga dole akan ci mara. Ashe labarin bai inganta ba. Khalas. To sai su kafiran Maka suka taho da wakilinsu Sahal baban Abu Jandal. Abu Jandal sai suka ce to shikenan yanzu dai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don ba sa can manzo tunda kafirai ne a lokacin, ba za ka shiga Makka ba, ka koma Madina. Har da an zo Nabi ya haƙura cewa wannan shine treaty din, yarjejeniyar. Na farko, musulmi su koma kasu shiga Makka sai baɗi. Shekara ta nawa? Ta bakwai. Yawwa, wani shekara ta 6 ne wannan aka koma. Sadaka an san aka ce ya koma. Kuma sannan sai suka ce treaty number 2, abu na biyu, a daina yaƙi na shekara guda, aka rubuta. Na uku, duk wanda ya musulunta cikin mutanen Makka ya bar addinin gargajiya, to sai shi tunda ma kun yi harami za ku yi umra, kowa ya cire. Sabai suka yi jim, sai shiga gun matar shi na Ummu Salama, ya ce ina tsoron kada jama'a ta halaka, na ba su umarni su sauke harami a koma. Su ce ya Rasulullah, kai ka fara sauke na ga harami.
Da ya sauke suka ce, "Am, annabi ya sauke," duk suka bi. Shine suka ce ashe mace karkare na ta. In har ta ba shugaban halitta shawara kuma ya bi. To kai asuwa ka ce ka fi ƙarfin mata ka ta baka shawara. Ko kuwa? Ka nemi shawarar ta. Karce ku mata kenan ba ku da hankali. Sannu mai hankali. Akwai lokacin da za ka nemi shawara ai karkare na ko ɗanka ma zai ce baba kaza kaza kuma ka yadda. Arafto? Saboda ka yani sai aka koma. Da aka koma gida shekara ta 7 sai ya zama ita ce amul wufud, ba samu an koma ba. Sai aka dinga samun baki daga ƙasashe da yawa suka shigo Madina suna ta musulunta, suna ta shin deputations kenan. Shekara ta 8 to sai aka koma, za a yi mai, za a yi umra. Ina fata an gane ko? Yawwa. To alkawarin nan da aka yi, aka ce babu yaƙi tsakanin Banu Bakrin da kuma Banu ɗayan ce sunanta ta kwanta ne, ƙabilu guda biyu. Aka ce kowace ƙabila ta Larabawa in ta ga dama ta shiga cikin yarjejeniya tare da manzon Allah. Banu Bakrin suka ce to su suna tare da kafiran Makka. Ɗaya ƙabilar Banu Khuza'a, barakallahu fikum. Banu Khuza'a suka ce to suna tare da manzon Allah. To kaga idan mutum ɗan ƙabilar Banu Bakrin sai ce al-Bakri ko a ce al-Khuza'i. To kaga yarda shine ahatta, an yarjejeniya. Kar ku kawo hari ga duk wata ƙabila ko da kafira ce, in dai tana da alliance da manzon Allah kar ku taɓa ta. Kamar da ƙasashen duniya ke sai ga ƙasa kaza tana da ƙawance da kaza, in an taɓa ki an taɓa wani. Ba ana yi ba? A international relation ana yi. To abin da aka yi kenan. Banu Khuza'a suna da ƙawance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Banu Bakrin suna da ƙawance da mutanen Makka. To sai aka samu wani mutum cikin Banu Bakrin ya je ya kashe wani mutum cikin Banu Khuza'a. A'a. Saboda haka sai suka tura wani mutum, je ka Madina ka gaya wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga abin da Banu Bakrin suka yi banda su da Qurayshawa. Kuma labari ya je kuma ya je Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka annabi ce to shikenan sai ya yaki. Tunda kun taɓa abokanan ƙawancen mu ba magana zama lafiya. To sun san kwanan zancen mutanen Makka, tunda sun san ɗanɗanon da suka sha a Badar. Sai suka yi maza maza suka tura Abu Sufyan, maza maza ka je ka ba Muhammad haƙuri. Yana zuwa Makka, Madina, sabai suka yi banza da shi. Sai shi ya sha jinin jikin shi. Ya kama nan, da Allah an yi iso a ta shiga ba mu kafin ya musulunta fa. To ƙarshe tukun aka ce da su ai ba magana, za a zo fatahu Makka. To shine fa aka tafi, Allah ta'ala ya ba da nasara gagaruma shekara ta 8 aka yi fatahu Makka. Araftun? Bayan shekara 2 Allah ya kira annabi shi zuwa ga rahmashi sallallahu alaihi wasallam. Wannan na baku ne a taƙaice. To wannan abin ne Allah ta'ala ke hakaito mana. Alladhina ahadta minhum, waɗanda kun yi yarjejin zaman lafiya da su, ko ba haka ba. Thumma yanquduna ahdahum, sannan su warware alƙawarin da ke tsakanin su, fi kulli marratin, a kowane lokaci, a kowane shuɗi. Wa hum la yattaqun, ba sa tsoron Allah. Aya ta gaba.
فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون.
Fa imma tafqafannahum fil harbi, idan a fagen fama ka kai ga samun nasara akan ɗaya daga cikinsu, fasharrid bihim, na'am, ka kore, ka fasa taron kafirai, bihim, da waɗanda ka kama ɗin nan. Ai an kama shi kenan. Ka san a yaƙin aka ce an kama shugaba sai ka ga rauni ya zo. Fasharrid bihim man khalfahu, ka kore waɗanda suke bayan su a dalilin kama su. Kuna takama da su to mun kama su. Sharrid bihim, ka kore su, tarwatsa su, fasa taron da su. La'allahum yadhakkarun, ko sa wa astu. Wa imma takhafanna.
وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين.
Wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan fanbidh ilaihim ala sawa. Idan ma cikin mutane kana jin tsoron ha'inci, khiyana, zamba cikin aminci na wasu daga cikin waɗannan kafiran da kuma duk irinsu a duk duniya. Fanbidh ilaihim ala sawa, ka yi watsi da yarjejeniya, shine fanbidh. An yarjejeniya da ku, za mu yi kaza, za mu yi kaza, ba yaƙi. Amma sai kake shakan warin za su yi ha'inci don suna da rekord a baya. To ka ce na warware yarjejeniyar don ba ku da kirki. Ana samun haka ko? Ala sawa, saboda me? Inna Allah, lalle Allah, la yuhibbul kha'in, baya son kha'inai masu kha'inci. Allah ya kashe mu da kha'inci. Wala yahsabanna.
ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون.
Wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu. Ka duba, kafaru sabaqu, fili madi ne wanda ke da lamiri da jami'i. Kada waɗanda suka kafirce su ɗauka sun tsere mana. Kaji fa, wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu innahum La yu'jizun.
لا يعجزون.
Kada waɗanda suka kafirce su ɗauka sabaqu sun kubuce mana, sun tsere mana. La, ba da ta lalace kawai. Innahum, su waɗannan kafiran, ku ji da kyau, la yu'jizun, ba sa iya gajiyar da Allah, ba sa gajiyar da shi. An gane ko? Aya ta gaba.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم.
Na'am.
وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna aduwwallahi. Allah ta'ala ce ku yi makafirai makiya addinin Allah tattali gwargwadon abin da kuka iya, tattali na ƙarfi, min quwwatin wa min ribatil khayl, haka kuma ku yi musu tattali na jerin gwanon dawakai masu hari in aka hau su a fagen yaƙi. Kaga a wancan lokacin ai dawakai ne kiwatattu, firɗa-firɗa, ingarma ingarma. To yau sai ka canza tun da ainihin wofiya ya canza kenan. Ku zauna cikin tattali, mumini kullum cikin shiri yake. Akwai jihadin kare kai, akwai jihadin kai farmaki, ya danganta ga yanayi. Kenan ba a ce musulmi ya zauna kawai rawo ba. Allah ya ce wa kowane irin ƙarfi, a ta motsa jikin nan ai kowa kana ci ka ta kwanciya ba ka motsa jiki, ka motsa jiki. Ban san wani likita ba face ya yi ka tawakkalinka. Duk yanda sharrin kafirai ya kai, kai ka san ba komai ba ne Allah, wallahu ghalibun ala amri. Ya kamata wannan ƙarfi ne. Haka kuma duk abin da ya shafi abu na kare kai ya zama dole. Allah ce ku yi musu tattali na ƙarfi. Wa min ribatil khayl, za ku yi haka ne turhibuna bihi aduwallah, don ku jefa tsoro a cikin zukatan makiya Allah. Turhibun, ku jefa musu tsoro, shine terror. To shine suke kira musulmi terrorist. Akwai terrorist irin ku? Akwai 'yan ta'adda irin za ku zo mutane suna bincike ja musu bam? Babu. Kuma file na Epstein da aka yi a